Na amince ko kuma na aminta da ke, ko kuma ya za ki ce na aminta da kai ko kuma na yarda da kai da ainihin Turanci? So akwai hanyoyi da yawa, kun san dai ina kawowa, zan kawo su daban-daban, so za ka zaɓi wanda ya fi maka sauƙi ne ka yi amfani da shi. Kuma duk abin da za mu koya, idan ba ka yi amfani da shi ba, it's just like ba amfani. So duk abin da za ka koya, ka daure ka yi amfani da shi ko ma ko sau ɗaya ko sau biyu don ya zama ya kama bakinka. So kafin nan ya kamata ku mana follow kuma ku shiga YouTube ku searching Hausawa TV kamar yadda kuka gani, sai ku subscribe mana kuma ku follow namu a gurin. Saboda haka za mu ci gaba. So yanda ake faɗan cewa na amince da kai ko na aminta da kai suna da yawa a Turanci. A wanda mafi sauƙi shine dama na zan fara kawo muku wanda aka fi sani, shine za ka ji an ce "I trust you, I trust you, I trust you." I trust you yana nufin na amince ko na amince da, na yarda da kai. Kun gane? Irin ya kai maƙura. So wannan kowa yakan using nashi, "I trust you." So akwai wani hanyar da zaka cewa ka yarda da mutum ko kuma na yi imani da ainihin da kai haka. So ya zaka ce? Zaka iya cewa "I have faith in you." I have faith in you. I have faith in you. I have faith in you yana nufin ina da imani a gare ka. Irin ka yarda da mutum, ka aminta da shi ko na aminta da ita. So za ka iya cewa "I have faith in you." Kun gane ko? So bayan wannan za ka iya cewa "I count on you." I count on you. I count on you yana nufin ka rely, ka mai da komai naka a gare mutum, kawai duk abin da ya ka yarda da abin da zai faɗa ko ma menene, kawai ya yanke hukunci, ka yarda da shi. I count on you ko kuma na yarda da ita. Kun gane ko? So amma akwai wani shi ma za ka iya cewa "I'm confident in you." I'm confident in you. I am confident in you. I'm confident in you. Shi ma duk abu ɗaya ne wanda yake nuna cewa ka yarda da mutum kuma ka amince da shi. Za ka iya cewa "I know I can rely on you." I knew ko kuma I know I can rely on you. Na sani cewa zan irin I know I can rely on you. Na san zan amince da kai ko kuma zan duk irin na yarda da abin da za ka yi. Kun gane ko? So na sani cewa na yarda da kai. So each a cikin wayannan, duk wanda ka ɗauka ka yi amfani da shi yana nufin ka yarda da mutum ko kuma ka aminta da shi. Kun gane ko? Kuma ko namiji ko na mace ko babba ko ƙarami zai iya amfani da wannan domin ya nuna tabbacin cewa ya yarda da mutum ko kuma ya rely akan abin da mutum ya faɗa. Sabida haka kada ku manta ku follow namu, ku yi like kuma ku yi sharing. Sai mu haɗa wani bidiyo na gaba. Ni ne naku Idris.